Labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa ministan kuɗin ƙasar umarni game da sabon tsarin albashin ma'aikata. Senegal za ta fara aikin yi wa ɓangaren shari'ar ƙasar garan bawul. Hakanan za ku ji cewa Firaministan India Modi ya yi iƙirarin samun nasara a zaɓen ƙasar da aka gudanar. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa ministan kuɗin ƙasar Wale Edun wa'adin sa'o'i 48 domin gabatar masa da sabon tsarin kuɗin da za wato kuɗin da ƙarin albashin ma'aikata zai ci domin nazari da kuma ɗaukar matakai a kai. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ya sanar da umarnin bayan wata ganawar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar jim kaɗan bayan dakatar da yajin aikin da suka fara a ranar Litinin. Idris ya bayyana cewar ɓangarorin biyu, wato na gwamnati da kuma shugabannin ƙwadago, za su ci gaba da ganawa a tsakaninsu domin cimma yarjejeniya akan sabon tsarin albashin a cikin mako guda. Ministan ya ce daga cikin umarnin da shugaban ƙasar ya gabatar har da buƙatar ganin wakilan ɓangarorin sun amince da kuɗin da 'yan Najeriya za su amince da shi, kuma gwamnati da kamfanoni za su iya biya ba tare da fuskantar matsala ba. Takaddama tsakanin ƙungiyoyin kwadagon da gwamnati ta ɗauki dogon lokaci sakamakon tsadar rayuwa da kuma halin kunci da jama'ar ƙasar suka samu kansu tun bayan cire tallafin man fetur da shugaba Tinubu ya sanar ranar rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Hauhawan farashin kayan masarufi da harkokin sufuri sun jefa rayuwar talakawan Najeriya cikin halin kunci, yayin da rashin cimma yarjejeniya tsakanin ma'aikatan da gwamnati ya sa su kiran yajin aikin gama gari a ranar Litinin ɗin da ta gabata.
Ƙungiyar MSF mai taimakawa a fannin ayyukan kiwon lafiya a duniya ta ce adadin yaran da ke fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ya zarce kashi 100 a wasu jihohin Najeriya. Rahoton ƙungiyar ya ce akwai buƙatar ɗaukar sabbin matakai domin shawo kan matsalar da ma sauran matsaloli na kiwon lafiya. Usman Buba Usman jami'i ne a hukumar ƙungiyar ta MSF, ya kuma yi mana ƙarin haske.
A cikin abubuwan da muka gabatar, mafi muhimmanci shine yadda cutan tamuwa yana ƙara karuwa a asibitocin da muke aiki. Kuma abin da ya fi tayar mana da hankali shine akwai wani lokaci da muke kiran shi lean period, shine lokaci da kayan amfanin gonan da mutane sun riga da sun kawo shi gida ya ƙare, wanda kuma ake nomawa bai zo ba, so a lokacin yunwa kenan. Ta ɓangaren cutar tamowa, a cikin wancan shekara mun kula da yara sama da 260,000. Akwai adadin yara sama da 300,000 wanda aka kula da su matsalan zazzaɓin cizon sauro kenan. Kuma akwai adadin mata sama da 22,000 wanda aka kula da su ta ɓangaren haifuwa. Abubuwan gaskiya yana bukatan taimako na gaggawa.
To sai a biyo mu a shirinmu na yammaci domin jin cikakken rahoto game da wannan matsalar. Gwamnatin jihar Neja ta ce rashin tsaro ya hana ceto mutane 30 da suka makale a wata mahaƙar ma'adinai da ta rubuta a yankin ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar. A cewar kwamishinan da ke kula da ma'aikatar jinƙai Ahmad Baba Suleiman Yumu, ya ce ma'aikatarsa da sauran hukumomin da suka kamata na aiki tukuru don ganin an kuɓutar da waɗanda suka makalan. Idan dai ba a manta ba, a farkon makon nan ne wata mahaƙar ma'adanai ta rubta inda ta binne mutane 30 tare da hallaka mutum guda. 'Yan bindigan da ke addabar jama'a a wasu yankunan jihar Agadas a arewacin jamhuriyar Nijar sun fara miƙa makamansu ga hukumomi da zummar taimakawa wajen maido da zaman lafiya a wannan jiha, wacce tafi ƙaurin suna ta fuskantar hanya. A cikin watanni ukun da suka gabata, gungun 'yan bindiga 20 ne suka ajiye makamansu, in ji Agali Barka, shugaban kwamitin samar da zaman lafiya a Gadas.
Tsakanin department na Iferouane da Ingal da Aderbissinat akwai mutane da yawa wanda suka aje bindigogikinsu, kuma akwai mutane da yawa wanda suka yi niyya yau ma su kawo bindigogikinsu. Mutane da yawa wanda da muke tsoro za su shiga wani tashi hankali, duka yanzu sun shiga alheri, sun shiga aiki wanda mutane talakawa wanda suke ciki na Agadez. Kenan insha Allahu babu mai niyya yanzu ya yi wani tare-tare ko ya shigo wani banditism ko ya shigo wani terrorist. Tunda mu yau kokowa namu mu hana kowa ya kawo tashi hankali ko ya kawo wani rebellion ko ya kawo wani munafiki. Duka mutanen Ayir ba su da wani riba wani tashi hankali ta shigo gare mu. To arziki ba ya fitowa cikin inda adda kwai tashin hankali. Don Agadez Arziki gare shi. Shi ne muke nema wajen CNSP ta nema alheri ko ina, saboda alheri wanda ke cikin jihar na Agadez ya yi Nijar.
Agalli Barka, shugaban kwamitin samar da zaman lafiya a jihar Agadas kenan. Ƙungiyar lauyoyi a Burkina Faso ta tsunduma yajin aikin gargaɗi na kwanaki 4 don nuna adawa da ci gaba da tsare abokin aikinsu Matregai, wanda kotun soji a Wagadugu ta sallama, daga bisani jami'an tsaron farin kaya suka sake kama shi. Masu sukar manufofin gwamnatin sojin ƙasar da dama ne dai aka kama ko kuma aka ɗauke su ba tare da sanin inda suke ba, musamman a birnin na Wagadugu, sakamakon ɗaukar matakin yajin aikin da lauyoyin suka fara. Kotuna a babban birnin ƙasar ba su gudanar da zama ba don sauraron shari'a. A yau ne ake sa ran ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov zai kai ziyara Chadi, wacce ke zama ziyara ta farko ƙasar bayan da aka samar da sabuwar gwamnati. Wasu majiyoyi sun ce a lokacin ziyarar ana sa ran ƙasashen biyu su rattaba hannu kan yarjejeniyar tsaro da tattalin arziki a tsakaninsu. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Taron da gwamnatin Senegal ta shirya domin tattauna yadda za a inganta ɓangaren shari'a na ƙasar ya bayar da shawarwari da dama dangane da yadda za a samar da sauye-sauye da aka gada daga tarin wato mulkin da ya gabata. Aisha Jibrin Ahmad na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan zama an yi shi ne domin tattauna batutuwan da suka shafi shari'a, inda ya samu asali bisa shawarar sabon shugaban ƙasar Basiru Faye, wanda ya bar gidan kaso kwanaki 10 kamin samun nasarar lashe zaɓen shugabancin ƙasar da aka yi a ƙarshen watan Maris da ya gabata. Cikin shawarwarin da mahalarta taron suka bayar sun haɗa da samar da kotun kundin tsarin mulkin ƙasa wadda za ta maye gurbin majalisar alƙalanci ta ƙasa, da yin kwaskwarima ga dokokin hukunta laifuka, ƙa'idojin zamantakewar iyali, rage ƙarfin mai gabatar da ƙara na ƙasa da kuma gina sabbin gidajen kurkuku. Faye ya ƙaddamar da zaman shawarin ne a makon da ya gabata, inda ya kira hakan da buƙatar tsaftace tsarin shari'a, inda ya ce tsarin ƙasar ta Senegal cutarwa ne wadda ke shafar mutane da dama. Mai magana da yawan shugaba Faye ya ce tsohuwar gwamnati ta yi amfani da dokokin da suke cike da son rai wajen ɗaure yawa daga cikin mambobin jam'iyyar su, ciki kuwa har da Prime Minister ƙasar Usman Sonko. Bugu da ƙari, an miƙa wa shugaban ƙasar kundin da ke kunshe da shawarin don ganin yadda zai aiwatar da su a gaba.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ta dakatar da kayan, wato ba da kayan agaji na abinci ga dubban 'yan gudun hijira a wani yanki na gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sakamakon yadda rikici ke ƙara ƙamari, lamarin da ya tilasta wasu ƙarin mutane tserewa daga gidajensu. Firaministan Indiya Narendra Modi ya yi ikirarin samun nasara a zaɓen da aka gudanar a ƙasar a makon jiya, sai dai kuma 'yan adawa sun yi ikirarin hukunta jam'iyyar ta Narendra la'akari da yadda ta sha da ƙyar kamar yadda sakamakon zaɓen ya nuna. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Jam'iyyar ta Modi ta yi nasara da 'yar ƙaramar tazara, sai dai kuma duk da haka ta rasa rinjaye a kujerun majalisun dokokin ƙasar. Masu sanya idanu kan zaɓen sun yi hasashen cewa Modi zai yi nasara da gagarumin rinjaye, lamarin da ya sanya sakamakon zaɓen ya ba da mamaki matuƙa da gaske. Wannan ne karan farko da jam'iyyar ta BJP mai tsatsauran ra'ayi kan al'ummar musulmin ƙasar sama da miliyan 200 ta yi gamo da abin da a iya kiran shi da rashin nasara idan aka kwatanta da yadda ta saba lashe zaɓe a shekaru 10 da suka gabata. Tuni masu fashin baki a siyasar ƙasar suka fara hasashen cewa ya zamar wa jam'iyyar Modi wajibi ta yi haɗin gwiwa da ƙananan jam'iyyu don samun tafiyar da gwamnati yadda ya dace. Jam'iyyar Congress Party da ke adawa ta yi nasarar ninka adadin ƙuri'un da take da su a baya a majalisa, lamarin da ya baiwa jam'iyyar ta BJP gagarumar matsala.
Majalisar Dokokin Slovenia ta zartar da ƙudurin amincewa da ƙasar Falasɗinu, doko da nuna rashin amincewa da 'yan adawa a majalisar suka yi. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun sanar da dakatar da yajin aikin da suka fara ranar Litinin saboda kasa ƙulla yarjejeniyar albashi mafi ƙaranci da ya dace a biya ma'aikata. A yanzu dai gwamnati ta ce a shirye take ta biya albashin da ya zarta naira 60,000 yayin da ake ci gaba da tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu. Ko yaya 'yan adawa ke kallon wannan dambarwa? Tambayar kenan da Bashir Ibrahim Idris ya yi wa Injiniya Yabagi Sani, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya, ga kuma yadda zantawa su ta gudana.
Injiniya Yabagi Sani, Ya kuke kallon wannan takun saƙa tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago da gwamnatin Najeriya?
To, wannan dai wato halin da ake ciki yanzu a Najeriya, musamman ga jami'a mai mulki shine APC, irin wahala da aka jefa jama'a cikin kunci da aka sa jama'a tun lokacin Buhari har zuwa yanzu, to ba abin da dai ya sauya na wanda zai ba talaka wani jin daɗin rayuwar shi ko kuma kwanciyar hankali ga ɓangaren tsaro da ɓangaren yau da kullum na rayuwa. Sai da wani gwamnati ta shigo, su kuma suka shigo da abin da za a kira kamar yadda ake cewa daga fry pan to fire, wato abin ya zama ruwan dare ake ciki na cewa tsadan rayuwa yanzu a Najeriya abu ne wanda ke wuce misali.
Kana ganin kamar gwamnati bata fahimci irin halin da jama'a ke ciki ba ne?
To, mutum ya yi tunani cewa tun da an ɗauki matakai wanda an san cewa dole zai kawo ma mutane irin wannan matsi, wato irin tsadan rayuwa. To ai ko ba fada ba, ai ya kamata gwamnati ta kanta ma ta zauna ta yi tunani na yaya za a yi a rage ma jama'a a irin halin da za su shiga na matsi da za su shiga na rayuwa. In ka dubi farashin mai kafin shiga wannan gwamnati da yanzu, karin da aka samu ya yi niki kamar sau huɗu na abu da ake da shi a lokacin. Bangaren abinci kamar su shinkafa, kamar dawa, kamar gero, duka da abubuwa da ne talaka yake rayuwa da shi ya karu fiye da yadda ake zato. To idan Allah ya sa waɗannan mutane da masu kwadago suka ce to suna neman a yi masu kari, suka zauna da gwamnati, to ana gani kamar ai abin da su mutanen kwadago suke magana a kan shi, su da suke cikin gwamnati ai su ma sun san haka din ne, sun san cewa rayuwa ba magana na 60,000 ko abu da ake wata ake magana ba, tunda su ma dai a nan ƙasar suke rayuwa. In ma aka ce wasu suke gwamnati ba sa cikin wahala, ai suna da yan uwa wanda za su ga irin wahalan da aka shiga. Shi yasa nake gani kamar abin ko su ɗauke shi kamar abin wasa ne shanin rayuwa, ba abu dai wanda yake ma gwamnati kamar da shi ba, sai an zo ga lokacin da abin ma zai yi muni fiye da yadda ake zato, ba za a iya gane wato bakin zaren ba.
To shi kanshi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu lokacin yaƙin neman zaɓe ya ce zai samar wa ma'aikata albashin da za su inganta rayuwarsu maimakon albashi mafi karanci. Amma sai ga shi batun albashi mafi ƙarancin ma ya gagara.
Eh, to ai shi nake magana nake yi kenan. Kuma abun mamaki shine idan ka ba mutanen kwadagon nan da suke magana, idan aka kara masu kuɗi, kuɗin nan ai ba wani za a je a yi amfani da shi ba. A nan kasan da za a yi amfani da shi. Sannan ne arzikin kasan ma zai bunkasa. Don ta nan ne za a samu kuɗi na saya abubuwa, ta nan ne kuma ma'aikatu za su samu aiki yi, sai ka ga arzikin kasan ya samu ci gaba. To ya alkawari cewa zai gyara albashin da ake samu, an kasa yi. Wanda ba su aiki fa, wanda suna zaman kansu, ba ma zo nan ba tukuna. Ka dubi mutane suke.